Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka (ECOWAS) a lokacin da ƙungiyar ke fuskantar ƙalubalen da suka haɗa da ficewar ƙasashen AES da kuma matsalolin siyasa da tattalin arziki. A taron ECOWAS da aka gudanar a Freetown, babban birnin Saliyo, shugabannin ƙasashen sun kuma amince da yarjejeniyar gina bututun iskar gas daga Najeriya zuwa Morocco. An bayyana cewa bututun mai tsawon kusan kilomita 6,000 zai ratsa ƙasashe 13 da ke gaɓar tekun Atlantika, inda zai haɗa Najeriya da Morocco kafin daga bisani a tura iskar gas zuwa kasuwannin duniya. Shugaban ECOWAS mai barin gado kuma shugaban Saliyo Julius Maada Bio shi ne ya sanar da cimma wannan muhimmiyar yarjejeniya.
Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram (ISWAP) ne sun sace matar wani fasto tare da 'ya'yanta uku a garin Damasak da ke ƙaramar hukumar Mobbar a jihar Borno. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na rana a ranar Asabar, kusa da ƙauyen Kareto da ke kan hanyar Maiduguri zuwa Damasak. Majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa iyalan na kan hanyarsu ta zuwa Damasak inda faston mai suna Moses Guguma ke jagorantar cocin COCIN. A cewar majiyar, maharan sun tare su ne a motar kasuwa da suke ciki sannan suka umarci matar faston da 'ya'yanta uku da su sauko daga motar. Daga nan kuma suka bar sauran fasinjoji domin su ci gaba da tafiya, yayin da suka nausa da iyalan faston cikin daji. An kuma bayyana cewa matar faston an sallamo ta ne daga asibitin Maiduguri jim kaɗan kafin 'yan bindigan su yi awon gaba da su. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a san inda aka kai waɗanda aka sace ba. Haka kuma jami'an tsaro ba su fitar da wata sanarwa a hukumance kan lamarin ba, kuma har yanzu maharan ba su kira don bayyana wata buƙata ba.
Shugabar Hukumar Agajin Gaggawa ta Najeriya NEMA, Zubaida Umar, ta yi kira ga mazauna yankuna da suka yi ƙaurin suna wajen fuskantar ambaliyar ruwa a faɗin ƙasar da su yi biyayya ga gargaɗin da aka yi tun farko domin su. Jami'ar ta yi wannan kira ne cikin wata sanarwa da sashen yaɗa labarai na hukumar ya fitar a ranar Asabar, tana mai gargaɗin cewa yayin da damuna ke kankama, al'ummomi da ke cikin haɗarin ambaliya su ɗauki matakan gaggawa don kare rayuka da dukiyoyinsu. Shawarar na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa jihohi 14 na fuskantar barazanar samun ƙwarya-ƙwaryar ambaliyar ruwa tsakanin ranakun 14 ga watan Yuli zuwa 20 ga watan. Hukumar ta bayyana jihohin Adamawa da Akwa Ibom da Anambra da Bauchi da Benue da Borno da Cross River da Edo da Enugu da Imo da Kaduna da Lagos da Niger da kuma Plateau a matsayin waɗanda za su iya fuskantar ambaliyar ruwa a yankunansu, tana mai kira ga mazauna yankunan da ke cikin mawuyacin hali da su ɗauki matakan kariya. Ma'aikatar Harkokin Cikin Gida ta Bahrain ta buƙaci al'ummar ƙasar su gaggauta komawa wurare masu tsaro tare da kwantar da hankalinsu bayan da aka kunna ƙararrawar gaggawa a sassa daban-daban na ƙasar, a daidai lokacin da ake fargabar hare-hare da Iran ke kaiwa wurare da ke da alaƙa da Amurka a yankin Gulf. Kafofin yaɗa labaran cikin gida a Iran sun rawaito cewa an ji wasu fashe-fashe a Bahrain. Lamarin na zuwa ne yayin da rikici tsakanin Iran da Amurka ke ci gaba da ƙamari, inda Iran ta sha bayyana cewa tana kai hare-hare kan wuraren da sojojin Amurka ke amfani da su a ƙasashen yankin, ciki har da Kuwait da kuma Bahrain. Tun da farko, Rundunar Juyin Juya Halin Iran (IRGC) ta ce Ta kai hari kan wasu wuraren sojin Amurka a Kuwait. A gefe guda kuma, Rundunar Sojojin Amurka ta CENTCOM ta sanar da kammala zagaye na tara na hare-haren da take kaiwa wurare a Iran a jere, yayin da kafar yaɗa labaran gwamnatin Iran ta ce hare-haren sun shafi yankuna da dama da suka haɗa da Bandar Imam Khomeini da Mazar Sharif da Jask da Konak da wasu lardunan Bushehr da Hormozgan.
Mahukuntan Ukraine sun bayyana cewa Rasha ta harba makamai masu linzami kusan 40 kan birnin Kyiv a harin da ake cewa shine mafi muni da aka kai wa babban birnin tun bayan fara yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da 16 suka jikkata sakamakon harin. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce dakarunta sun kakkaɓo makamai masu linzami 18. Wamma wasu makamai da jirage marasa matuƙa sun faɗa a wurare daban-daban na birnin, lamarin da ya haddasa tashin gobara a wasu gidajen zama. Magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya tabbatar da cewa jami'an agajin gaggawa na ci gaba da aikin ceto da kashe gobarar da harin ya haddasa.